Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata. Na marubuciya Sajida, wanda ni Mama Halima ke karanto muku. Tana waya ne a zaune saman kafet ɗinta tana ta dariya, sama sama suka shigo. Sai kuma ta gintse dariyar da farko kafin ta ci gaba da wayar tata. Suna tsaye ne da farko duba da waya mai ɗakin take ba ta musu alamun zama ba. Sannan bata nuna za ta katse kiran ba ta amshe su, duba da bakinta ne masu muhimmanci. Wata hirar ma ta saka tana yi, domin hirar ba ta da wani muhimmanci ko ma'ana mai kyau. Na ganin kuma yadda suke hayaniyar da shewa da ƙawace ake yin waya, amma cikin ikon Allah ta nuna kamar bata san da ruwansa a wajen ba, ta ci gaba da wayarta haɗi da abu kamar tana yada musu zafafan habaici, domin tana yi tana magana kamar haka: "Kere na raba ki da bariki ƙawata, haka kuma na raba ki da munafiki." Murmushi mai ta tana kallon saman ɗakin. Gaskiya falon ta ƙawace yake da kaya kamar yadda na Hajiya yake, duk da nan ɗin kamshin wajen na daban ne, amma ita ma ba wanda tun a zuwa gani sai jifa jifa. Dan murmushi ce tana sake juyawa ta ga malama a tsayinta. Allah sarki baiwa Allah, ga ta girme ta girme su ga baki ɗayansa, amma Furera na dirga mata magana. Duk da ta san kishi duniya ne, amma kuma malamar ai tana kamanta adalci. Ya dace a yi mata ita ma ko kaɗan ne. Ita fa ta fara sanin malam. Ita ce uwar gida, uwar gida ko da me ka zo ta fika, sai dai idan ita ta wulakantar da kanta. Sake jiwa ta tana kallon ta, sai ta ga ita ma Furera ita take harara. Yanayi irin na raini da kallo irin na raini. Murmushi sai ta fara saman kujerar zaman mutum ɗaya ta haye tana ɗan ɗage hijabin jikinta. Hakan ya sa kafafuwanta suka bayyana da safa a kafafuwanta. Daga malama Furera kallonta suka yi, domin ta yi zama ne irin na ɗora kafa ɗaya kan ɗaya. Ta kuma ɗauki remote ta rage karar tibin da Furera ta saka. Ta ci gaba da duba a channel ɗin, hankalinta kwance. Da sauri Furera ta kasa kiran tana mata kallon kanki ɗaya kuwa, sannan ta ce, "Malama, lafiya? Ya daga shigo min ɓangare zaki haye min saman kujera, bayan ni na zaune ne saman kafet, amma ke zaki haye kujera sannan ki haye min taɓa taɓa a TV? Ko an faɗa miki ko nan ɗin ma naku ne, ko kuma an faɗa miki ni baiwar ki ce da zaki shigo min ɓangare ki zuba min sarauta?" Sai da na yi ta ɗan kalli sama, sai kuma ta wani kada idanuwanta ta kalli Furera. Ta ce, "Kusan haka ne, sai dai ke ba baiwa ta bace, kuma ba wata maganar sarauta a nan Furera. Magana ce ta mu ba wulakantattu ba ne da za mu zo kina wani waya na shirme ki kasa karrama bakinki. Wannan ai ba aikin ilimi ba ne sam, ba kuma na wayayyu ba ne. Sai ki saka na raina ki mana. Sallama kuma kai miki har sau uku, ke ba kya son aminci ne? Naga kuma ita wadda kuke wayar ta gama a mayar da ta cikinta, ta gaji da jin shirmanki." Ido malama ta zaro tana kallon Nahid cike da mamaki. Kafin ta yi magana Furera ta miƙe zai ta nufo wajen da Nahid ɗin take. Sai da ta kusan isa, da sauri malama ta tare ta, ta shiga tsakanin cike da kula tana faɗin, "Menene haka? Kun ga dan Allah kar ku fara, domin hakan ba shi da wani amfani." Da sauri zai ɓace Furera ta ce, "Kin ga Hajiya, kawai ki matsa min, ki matsa min, babu ruwanki. Idan kuma shigar mata zaki sai ki shiga, amma ba zan tsaya a dake ni a hana ni kuka ba. Ƙarya take wallahi, ta yi kaɗan. Idan ta kamar ta wani abu to ni ma ba banza bace ba kuma bare bace. In ubanta sarki ne, ni ma ubana ubana ne. Da take maganar ina waya tana tsaye, ta ɗin banza ita ɗin wofi, zan katsa wayata saboda ita? Wallahi bata isa ba, ko uban da ya haife ta bai isa ba." Na ce ta sake yin murmushi tana kallon ta ce, "Amma na yi mamaki a gidan malam, ko da yake a ko'ina akwai zakka. Ni na kasance zakka ta gidanmu, na kuma zo na tarar da ta gidan malam. Amma kuma da kike faɗin wai idan ubana sarki ne, ke ma ubanki ubanki ne, waye shi uban naki a cikin matsayin da Ubangiji yake ba wa bayi, yake kuma nuni da girmama shugabanninku? Allah ne yake ki girmama ni, ba ni bace, balle ki zo kina mun raini. A kula dan Allah." Wato ita Furera tana magana ne tamkar tana faɗa da wani a waje, ita kuma mai tana yin ƙasa ƙasa sosai, shi yasa duk suka rikita malama da bata ji ba bata gani ba. A karo na biyu ta sake haɗe hannayenta tana faɗin, "Nahid, dan Allah tashi mu tafi, kin ji? Ba na son fitina, ba na son rigima. Yanzu idan malam ya dawo me za mu ce masa?"
Haba dan Allah, ku yi haƙuri haka nan mana. Tashi mu je, dama cewa ne ta zo mu gaishe ki, sannan mu je mu raka ta ɓangaren ta, mu kuma haɗu mu yi wa malam maganar kwanakin da ta ɗibar mana. Tunda haka ne ki yi haƙuri. Furera, bara mu tafi. Furera ce ta za tsaki tana watsawa Hajiya harara, ta ce haka fa gabaki ɗaya sai da aka yi walƙiya aka ga wallan kaza. Sai ki ji Allah ya sa a yi miki jakadiyar gidan sarauta ko kya ci ribar wannan shishigin. Wani na rakawa ko ba raka ta ba, ai za ta kai kanta. Ke ko da ba ka ta bajiya za ta kawo kanta ne. Baki san yadda suka yi fice ba kenan. Ai bariki jaraba ce. Shi dan bariki ai koyaya ka haɗa tafiyar ka da shi ka shiga uku ka lalace. Dan iska kunyarwa yake ji. An dai ji kunya wallahi duniya da kiyama. Sai da Allah yi mana shiru mara mara hankali, ko na naɗa miki na jaki a cikin falon nan. A cikin falon ki ne, amma a nan zan zane ki sannan na ɗaure ki a cikin gidan nan. Kin san kafin malam ya da kin gama zane, akwai rana akwai inuwa, akwai kuma Allah da ke kallon ki banza sha sha sha. Idan kina faɗa kina kuma zaki kiyaye harshen ki. Gwara ki ɗiɗɗura ashar ki wuce da ki ringa zagin kaddara ta. Abinda na bawa baya ina zamantowa wanda zaki fuskanta nan gaba. Idan baki gane yare na ba, ki ci gaba da kwatanta aiki irin na mahaukata. Akwai ranakin dillanci, kuma ki ce min tak a wajen nan. Ki ga idan Hajiya za ta iya raba tsakanina da ke. Zan miki aiki ne irin na 'yan bariki, ne miki duka na mutuwa, sannan na tsatsaga miki fuska da bakin da ba a gasa miki shi ba. Ke Furera, ki bar fa bala'i ya yi bacci. Wallahi na ce ki bar bala'i ya kwanta. Na zubar da makaman tashanci, amma idan kika kai ni bango zan ɗauko na fuskance ki. Mu yanki juna, ko na kashe ki ko ki kashe ni. Idan ki haukan naki mai dakatarwa ne, ni haukana na mahaukacin kare ne. Ba na ji ba na gani Furera. Namu faɗan ba irin naku ba ne. Gaskiya ne da ake kiran mu 'ya'yan agulla, gaskiya ne da aka ce tamkar 'ya'yan duwatsu haka muke, kuma gaskiya ne da aka ce ba mu da mutunci. Sai na shafa fatiya, ki riƙe mutuncinki. Ta faɗa a tsawace bayan ta miƙe ta zagaye Hajiya ta damƙi kwalar Furera da bata shirya hakan ba. Hakan yasa take matsu-matsun kwatar kanta, amma ta mata riko ne na sosai haɗi da damƙe haɓarta. Jikin Hajiya ne yake rawa, ta ɗora hannu a ka tana zaro idanuwa. Harshenta sai rawa yake yi, ta ma kasa faɗin abin da za ta faɗa. Bakinta na rawa, cikin ƙarfin hali ta ce, "Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri na yi, inna lillahi, suke ta mace dan Allah." Na ce ta kalla hannun da Hajiyar ta riƙe tana ja da wani irin yanayi a fuskarta. Ta ce, "Hajiya, bari mana kima, ba ki ga tun da so take ki kauce ta da ke ni ba. Hajiya duka lalle watanni za ta daka. Ai duka kuma yanzu sai dai na ruwan sama, ba ne na ɗan adam ba. Idan ta kamar ta miji ni sai na rantse na fi ta san abban shuwa. Kuma ke Furera, bara na zube miki zance irin na mahaukata. Ni ma kishin ki nake yi. Abin da kike kishin nan ni ma ina yin sa kamar na yi hauka. Da so samu ne ma kawai ki daina taɓa malam ko ya daina taɓa ki. Ni ba abin da ya shafe ni, sai dai na san cewa na makaro, kuma ko wata zai karo ba da yanda zan yi. Ko ba komai gayan da kuɗinsa da lafiyarsa, kuma yana amsa sunan malam ga lafiya, to sai dai kowa ta kwaci kanta. Ki riƙe da kai a kunnen ki, na yi yar bariki ce, ta kuma ajiye bariki ba yau ba, amma tana riƙe da ɗabi'u na yan bariki a jininta. Balle an zo kan gabar da idan ke takamar ki son miji, to ni ma ina son shi, kuma yanzu ko mene da mijina lada zan samu. Ki zage dantse iya ƙarfin ki, ke ma ki amshi kaya a lokacin da ya dace. Bayan wannan ba ki da yanda za ki da ni. Idan kuma kin nace, bismillah, na baki dama daga yanzu har mu mutu ki bi dukkan hanyar da zaki bi don ki kashe ni. Na tabbata dukkan abin da zai same ni muƙaddari ne, babu wanda ya isa ya yi sai abin da Allah ya tsara. Amma fa kika kuma nuna za ki taɓa lafiyar jikina, sai na zane ki da belt a gidan nan. Tana gama faɗa ta cika ta da ƙarfin bala'i, hakan ya sa ta kai ƙasa. Duk irin jikinta kuwa sai ga ta tana haki kamar wacce ta yi tsere. Dama Furera ba wani ƙarfi ne da ita ba, kawai kaifin baki ne. Gashi ba ta tauna magana, da zarar ranta ya ɓaci komai ma faɗi take idan ta huce. Hajiya kam yau ta ga abu gani idanuwanta, kuma kunnuwanta sun jiya mata manyan kalamai a bakin Nahid. Jikinta yana rawa, ta rasa yadda za ta yi, da sauri ta juya ta bi bayan Nahid. Bayan ta ba Furera haƙuri, tana zuwa ta tarar da Nahid ɗin na ƙoƙarin buɗe falonta. Tana buɗewa ta shige da bismillah a bayyane, hakan ya sa Hajiya a sanye ta bi bayan Nahid ɗin.
Nahid dakatawa ta yi, ta juyo a hankali tana kallon ta. Hajiya ta ce, "Don Allah ki haƙuri, kin ji? Kar ki dinga biye mata don Allah. Kin san ita Furera wani sa'in tana da wani irin hali. Amma da zarar an ƙyale ta shikenan komai sai ya wuce. Na Allah kar ki biye mata, ku rinka kishi irin na jahiliya, kin ji?" Nahid ce ta yi murmushi tana nuna wa Hajiya wurin zama. Hajiya ta je ta zauna, ita ma ta zo ta zauna a gefe a nutse tamkar ba ita ba. Ta ce, "Hajiya, ki yi haƙuri. Kula shirmani nata da nai maganar da ta yaɓa min ce. Na ga ba ta da mutunci, tana nema ta taɓa min mutunci." Ta furzar da iska tana ci gaba da faɗin, wani lokacin mara kunya na ci gaba da yaɗa rashin kunya ne da tunanin ya zama dole a yi haƙuri da halinsa, a saurare shi. Baya sassauci a rashin mutuncinsa, baya tunanin idan shi aka yi wa yaya zai ja zuciyarsa. Sai ki har ya zanto abin tsoro a waje. Bayan mayar da shi wata tsiya da aka yi yasa yake ɗaukan kansa haka. Da watsi aka yi da shi aka nuna masa shi ma mutum ne irin na kowa, da ya mai da kansa mutum irin na irin kowa ɗin. A hankali ta riƙo hannun Hajiya ta ce, "Hajiya, ban zo gidanku don mu rinƙa raba hali da kowa ba, haka kuma ban zo gidanku da don wani ya rinƙa ci min mutunci ba. Idan takamar ta na yi bariki, ina ga wannan rayuwa ta ce da makomata. Yau tun da har ni aure ana iya min uzurin zama da ni da ido, a zuba mini ido ko a yi mini fatan alkhairi. Hajiya ta jima tana wulaƙanta ni a unguwar nan. Ta wulaƙanta min gudan jini na da nake ji da ita a wancan lokacin. Tana zuwa tana yaɗa maganganun da ba haka ba ne. Hajiya, haka take shiga tana takama da ita mai mutunci ce, tana zubar mana da mutunci, amma muna ɗauke kai muna ƙyale ta. Amma yanzu bana tunanin zan iya ƙyale ta ta ringa yi min haka duk haɗuwar mu. Idan haka ya ci gaba tana iya mini a gaban jama'a, haka kuma tana iya mayar da ni tamkar mahaukaciya. Hajiya, ni na rayu ne da ƙwatar 'yancina da kuma soyayyar makusantana. Sannan ina da ra'ayi ne na yaƙar mai yaƙi na. Ba zan ce miki komai akan zamantakewa ta da ku ba. Abin da na sani shine zan zauna zuciya ɗaya da kowannen ku, Hajiya. Mu'amala ta da kowannen ku kuwa zai danganta ne da yadda ya mu'amalance ni. Ni ba maƙiyarta ba ce, ni kishiyarta ce, dole akwai kishi a zukatanmu dukkaninmu. Amma idan har bata iya gyara nata halin ba, lallai za mu kwasa da ita kuwa. Hajiya ce ta ringa sauke ajiyar zuciya sanye ta ce, "Allah ya sanyaya, Allah ya kashe fitinar komai kankantar ta. Insha Allah babu abin da zai ci gaba da faruwa sai alkhairi. Na yi ɗakin ki yayi kyau sosai, masha Allah. Allah ya sa lafiya ta mora." Na yi take da kanta tana murmushi tana bin ɗakin da kallo. Ta amsa da amin ya Allah. Ita kanta ta yi godiya da Allah ya nuna mata wannan daula a matsayin tata, kuma ta jinjina wa mijin shuwar ɗinta. Ashe haka yayi bajinta, lallai ƙanwarta ta samu miji, sai fatan zaman lafiya. Aikan za ta kira su yau ta ce da shi abba, ta ce da shi abba ko zai yi dariya. Shi kansa faɗin kamar babanta yake ɗin. Yan hira suka ci gaba da taɓawa da Hajiyar kafin ta miƙe ta mata sallama ta tafi cike da son tambayar ta me take amfani da shi a hannayenta ne da suke da laushi haka. Za ta so sanin abin, ita ma ta nema ta jarraba, domin kuwa ita kam ta san darajar gyara. Shekarunta a 50 kaɗan ne babu, amma a duniya idan ka ga Hajiya na gyaran jiki sai ka sara mata. Takan je salon a wanke mata kanta, a busar da shi, a yi mata kitso duk sati 3, sannan ta kirayi mai ƙunshi ta zo ta yi mata ƙunshi. Balle na salatif tana son sa, haka kuma ba ta wasa da gyaran jiki irin na lalle, ga kuma uwa uba tsafta da ƙamshi. Ba ta iya haɗa turare, ba ta iya haɗa turaren wuta ba, amma fa tana iya siya da kuɗinta dukkan turaren da ta ji ya yi mata ƙamshi. Wannan dalilin na ɗaya daga cikin abin da ke saka malam manta cewar Hajiya fa ta girme shi. To gaskiya ta san darajar kanta, ta kuma san kanta, shi yasa take gyara jikinta tana kamantawa sosai. Hajiya ta fa gama da malam ta kowane ɓangare. Shi yasa mai ta yi wa Allah godiya da ba da Hajiyar za su goga ba. Irin kishi da Hajiya irinsa ne ke saka mutum kuka da idanuwansa. Ba za ka iya ba, abun mai girma ne, sai dai ba jajirtacciyar mace ita ce za ta iya kwatantawa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Nike tawo kamar kullum Mama Hanif.
Ake cewa a yi saurari lafiya.